Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken filin Afirka mu farka. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 29 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Agusta shekarar 2024 miladiya. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amerika, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan Yamma. To a yau dai a cikin shirin namu, Alhaji Bubakar ya koro mana batutuwa akan siyasar duniya da kuma siyasar AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Yayin da yaƙin Ukraine ya koma yankin Sahel, kamar yadda aka haɗa baki da ƙasar Algeria da 'yan ta'adda a ƙasar Mali, har aka tada wata tarzoma a cikin wannan makon wacce ta yi sanadiyar kashe wasu daga cikin sojojin Rasha. Suna so su kawo ƙarshen Putin ne saboda kama ma ƙungiyar AES da tallafawa ƙungiyar AES da yake yi. Wannan shirye-shiryen yaƙin duniya ne na uku. Batun rikicin Iran da Isra'il, Amerika da China. Masu sauraro, za ku saurari fashin baƙin siyasar duniya da ta ƙungiyar AES da ma ƙasashen yankin Sahel ta bakin ɗan gwagwarmaya Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, tare da kira ga 'yan Afirka akan dole mu farka, mu haɗa kanmu, mu koma ga Allah. Insha Allah za mu ci nasara a wannan yaƙin ƙarshen zamanin, cewar Alhaji Bubakar Musa Garba. Duk dai a cikin shirin namu na filin Afirka mu farka a yau ɗin nan za ku saurari waɗannan jawabai daki-daki, dalla-dalla. Fatanmu dai har kullum Allah ya tushe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan fitintunu da tashin hankali da kuma kama karya daga Turawan Yamma. Mai sauraro, da wannan zamu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika ka iya mana comment, liking tare da sharing domin amfanuwar al'umma. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta Hausar mu TV. Ina muku barka da sahiya ta Lahadi, da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kebi, barka da sahiya, sanninka da ƙoƙari, sanninka da gabatarwa, Allah saka ma da alkhairi. To a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan hili namu na yau na Afirka mu farka, za mu yi magana a game da siyasar duniya kuma da siyasa ta AES, musamman abubuwan da suke faruwa cikin wannan sati a cikin waɗannan ƙasashe na AES. Yanda daman na gaya muku, waɗannan ya ajuju wa Majuju, to da muka kore su, to lalle za su yi ƙoƙari su gani sun dawo. To amma ta Allah ba ta su ba, insha Allahu in muka dage muka daure, ba abin da zai maido su, sun tafi kenan. Saboda wanda yake tare da Allah to ya fi ƙarfin kowa. To mu Allah muka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah shine muka yarda da shi, shi muka dogara da shi, kuma insha Allahu yanda muka ci nasarar korarsu, insha Allahu ba za su dawo ba. Don haka mu ci gaba da addu'a. Kamar yadda na ce muku, gwagwarmaya ba ta ƙare ba. Waɗansu sun fara ajiye makamai na gwagwarmaya. To gwagwarmaya za ka fara ta kamar yadda nake gaya muku. A yanzu ne 'yan Afirka, musamman da waɗannan ƙasashe namu na AES, suke neman 'incin kai na ainihi. Shekaru 60 da wani abu da suka huce ba mu da 'incin kai. Na gaya muku, duka ƙasashen Afirka ba su da 'incin kai.
Wayannan ƙasashe guda uku a yanzu ne suka ɗauki tafarki na neman 'yancin kai na ainihi. Mu lura mu gane da wannan al'amari. Don haka mu kama jikinmu, mu ɗarme ɗamarar mu cap. Yaƙi yanzu aka fara shi. Abin da yake faruwa a cikin wannan sati, lalle duniya tana nan tana shiga cikin wani yanayi ne, kamar yadda nake ce muku, shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne ake yi. Ga duk ƙwararru masana na siyasa waɗanda suka san siyasa ta jiya, suka san ta yau, to ana nan ana shirye-shirye ne na yaƙin duniya na uku. Saboda al'amuran da suke faruwa za ku diba ku gani a duniya. Yanda a cikin wannan sati kun ga yanda Isra'ila ta yi ta kai hare-hare. Isra'ila ta je ta kashe shugaba na 'yan Hamas a ƙasar Iran. A Iran ta je ta kashe shi. Kun gani wancan watanni da suka wuce an kashe shugaba na Iran, wanda babu waɗanda ake zargi a cikin wannan hatsari ma na jirgi, sai su dai waɗancan ya ajuju wa ma'ajujin su ne ake zargi. Tau kenan suna gwadawa ne, duk wanda ya ce zai fito na fito da su, su kuma za su ga sun kawar da shi a bayan ƙasa. To komin adadin kwanaki aka ce, komin nisan dare aka ce, sai sahiya ta waye. Wannan yunkuri da suke ba za su ci nasara ba, insha Allah. Kuma waɗannan Turawa na yamma ƙarshen su ne zo yanzu, ƙarshen su ne zo. Da haka an yi empire, an yi da grand empire waɗanda kamar les empires romains, les empires byzantins, dukansu waɗannan sun ruguje a tarihi. Wannan ita ma wannan hegemonie occidental kin tana cikin agony yanzu, tana cikin shure-shure ne. Mutuwar su ta zo kenan. Kun gani yanzu yaƙi na Ukraine, yaƙi da ake yi a Ukraine, suna nan sun yi fardirkin yaƙi, sun rasa yadda za su yi. Yanzu shine kuma ake maido yaƙin wannan na Ukraine a nan Afirka. Kamar yadda na gaya muku tun can da jimawa da wannan al'amari ya fara, na ce muku yaƙin Ukraine ne ake maidowa Afirka. A lokacin da nake wannan fashin baki, waɗansu al'amura ba su faru ba ma a Afirka. To sakamakon mu muna bibiyar al'amuran da yake tahiya a duniya ne baki gaba ɗaya. To wannan abin da zai nuna muku cewa yaƙin Ukraine shi aka maido shine wannan hari da aka kai ma Mali a Tinzaouaten. Tinzaouaten an samu an ce waɗanda suke 'yan Ukraine ne, har da dirafokin Ukraine suna ɗagawa, tuta ta Ukraine, waɗanda su suka zo suka kama ma 'yan ta'adda na Mali, wanda Mali ta fatattaka, aka kore su, suka je suka nemi mafaka a ƙasar Algeria. Wanda Mali ta kore su suka koma Algeria, suka je suka laɓe, suka samu mafaka. Su ne su wannan Iyad Ag Ghali da sauran dai 'yan ta'adda waɗanda 'yan tawaye ake cewa na wai buga shi. To ka ɗauke su a 'yan ta'adda, saboda duk wanda ya ɗauki makami ya ce zai kai ma ƙasar shi hari ya zama ɗan ta'adda. Wannan shine sunayensu, 'yan ta'adda ne, 'yan ta'adda. To yanzu wannan kun gani sakamakon wannan mugun kwantan ɓauna da suka ma su sojojin Mali, an samu rayuka da dama da aka rasa daga kowane ɓangare, da ɓangare na 'yan Mali da ɓangare su ma na wa'ancan 'yan tawayen wa'anda 'yan Ukraine suka zo, sojojin Ukraine suka kama musu, ko kuma ka ce sojojin OTAN, tunda Ukraine ai ba wani abu ba ne. Ita Ukraine kin da kanta OTAN ce, sojojin NATO ne waɗanda suke jin haushi an kore su daga cikin Sahel. To yanzu sai suka ce to bari su zo sai sun yaƙi waɗannan ƙasashe na Sahel, kal ku ƙara kar ku rage, kuma dan kar Putin ya samu ƙarfi, saboda an har suka bar waɗannan ƙasashe kuma suka ci gaba, to kenan sauran ƙasashe na Afirka su ma za su yi nema su nemi incin kansu. Kenan gara kal abin ya jima a ga an kawar da wannan alliance kin ta Sahel, a gani an tarwatsa ta. Wannan yunkurin da suke yi ne kenan. Shi yasa nace muku yaƙi bai kare ba. Shi yasa shugaban ƙasar Burkina Faso a wata fitowa da yayi Yake cewa ku shirya da wani gagarumin yaƙi da yake tunkaro mu. Yace ba wai irin wannan ƙaramin yaƙi ba ne wanda ka sani irin na 'yan ta'adda da ake, a'a, gagarumin yaƙi ne za a yi. Haka ya faɗi, ya ce préparez-vous à une guerre de très haute intensité. Kenan c'est pas une petite guerre. Shi yasa nake ce muku yaƙi bai ƙare ba. Don haka 'yan gwagwarmaya, ku ci gaba da gwagwarmaya, ku ci gaba da faɗakar da mutane, ku ci gaba da haɗin kanku, ku ci gaba da duk wani tanadi ko waɗannan ƙasashe guda uku na AES na makamai na yaƙi. Yaƙi ne za a yi, yaƙi ne za a yi sosai. Saboda kamar yadda na yi bayani a wani karo, yaƙin duniya duka da aka yi na ɗaya da na biyu, la Première Guerre mondiale, la Seconde Guerre mondiale, donc ça s'est passé en Europe. Cette fois-ci, ils veulent transférer cette guerre en Afrique. Comme l'Afrique n'a jamais connu de guerre. Sai dai abin da ba za a rasa ba na wani ɗan kankanan hare-hare ko kuma na wani guerre tribal da sauransu, amma a ce yaƙi wanda ake ganin bama-bamai, ba a saba ba ganin shi a Afirka. Ba a saba ba ganin shi. Yaƙin wannan duka da muke gani sai dai mu gan shi a talabijin. To wannan karan Allah kiyaye, wannan yaƙin shine ke tunkaro mu, ina gaya muku. Ba wai ina tsorata ba mutane ne, ina gaya muku ne abubuwan da in dai kai kamar a ce kana yin analysis ne, et toi tu es vraiment un analyste, donc politique ou bien géopolitique ou bien géostratège da sauransu, ils vont vous dire que vraiment il faut se préparer à une guerre de très haute intensité. Saboda abubuwan da muke gani, repositionnement kin waɗannan les bases militaires européennes kin nan, occidental kin nan, donc à nos frontières ko ina ga sunan. In an kore su daga wannan gida sai su bille gidan makwabta su je su zamana, kamar yadda aka yi muka kore su daga Niger suka koma Benin. Daga can suke nema su kama hare-hare. Kamar yau a sakamakon shekara wannan juyowar shekara ta samun independence na Niger, shugaban kasa General Abdulrahman Tchiani ya yi magana masu ƙayatarwa, kuma duk yawancin maganganun da General Abdulrahman Tchiani shugaban kasa ya yi, yawanci duka na kawo muku su a fashin baki, na ce alhamdulillah. Yawanci duk abubuwan da muke hangowa muke faɗa, na ce muku sojojin wannan sun yi ku sanin abin da yake can ƙasa. Shiru dai suka yi, saboda su sojoji yawanci bisu yawan magana. To amma alhamdulillahi, yawanci duka ababen da na yi fashin baki a game da su, yawanci duka shine raskonal da General Abdulrahman Tchiani ya yi. Alhamdulillah. To wannan shine kuma mu hakkinmu ne na 'yan ƙasa, kuma duk ɗan ƙasa na gari abin da za ka iya ma ƙasar ka kenan. In har ka san manufa kuma kana da conviction, si tu es un citoyen vraiment averti, un bon citoyen, il doit aimer vraiment sa patrie. Kenan bai kamata ba a ce an samu manahukai daga cikin mu waɗanda suke nema har a tarwatsa ƙasashen mu, wanda insha Allah wannan zan yi fashin baki na musamman a game da waɗannan maganganu masu tsada wanda shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya yi. Allah ya kare wannan gwamnati na CNSP, Allah ya kare waɗannan ƙasashe na AES a game da waɗannan fitintunu da suke tunkaro mu, a game da wannan stratagème kin da ake nan ake ta yi contre ces États de l'AES. Et avec l'aide de Dieu, nous allons gagner donc cette guerre, Inch'Allah. Je vous ai dit qu'on a gagné quelques batailles, mais jusqu'à présent, on n'a pas gagné la guerre. Donc, vraiment, kal mu yi ƙasa a gwiwa. Yanzu ne take yaƙi, yanzu ne ake shirin yin shi. Shi yasa waɗannan ƙasashe namu na AES suke ta tanadi na makamai, su sun san abin da yake tunkaro mu. Suke ta tanadi na makamai. Shi yasa na ce duk wata ƙasa da muka sani mai ƙarfi dole za mu yi alaƙa da ita. Wa'ancan waɗanda suke ba su san manufa ba, suke cewa an rabu daga wani ubangida an koma zuwa ga wani ubangida, waɗanda ba su san inda duniya ta sa gaba ba kuma ba su san meye siyasar duniya ba. Duk waɗannan ƙasashe da kuka gani, les puissances là, sai da suka yi ta alliance su ma suka samu ƙarfi. To mu da can daman ma ba mu da makamai, ba mu da komai. A yanzu ne muke nema mu yi ƙarfin. Zuwa gaba kuma mu da kanmu a kai ya kai a ƙasashen mu za mu riƙa ƙere-ƙeren waɗannan, wanda shine manuhohin waɗannan ƙasashe guda uku. A ƙasashen mu zuwa gaba za mu riƙa bindigogin da bama-baman da komai da komai za mu yi su insha Allah. To a lokacin nan ne za mu huta daga esclavage, a lokacin nan ne za mu huta daga kalkareni na waɗannan ƙasashe na Turawa. Duk in ba gwabza ba aka yi fa, in ba Yaƙi ba muka tashi muka yi ba za mu taɓa ba samun indépendance. To les Africains, ils ont été esclavagisés parce que en ce temps-là ba mu da makamai, ba mu da komai. Aka zo aka yi ta kama kakanninmu da saura, kuma da haɗin kan ƴan uwanmu baƙaƙe. Kuma a yanzu hakan ga wa'annan ƙasashe na da ake nema a tarwatsa, da ƴan Afirka ne da ƴan ƙasashen wa'annan ƙasashen ne ake nema a tarwatsa ƙasashen su. Ni ban taɓa ba ganin mutum dabba kamar baƙin mutum, ban taɓa ba ganin mutum dabba kamar baƙin mutum. Saboda le général Abdourahamane Tiani, le président de la République, il a fait vraiment des révélations très graves a bisa kan abubuwan da suke faruwa, musamman a sami 'yan ƙasa da hannunsa a ciki suna nema su tarwatsa ƙasarsu. Wala haula wala quwwata illa billah. Shi yasa na ce muku muna da matsala 'yan Afirka. Moi, je ne sais pas ces problèmes, je ne sais pas là où se situent ces problèmes là. J'ai dit que c'est dans l'ADN du noir. A cikin ADN kinmu ne baƙaƙe, shi yasa muka yi esclavage, shi yasa aka coloniser kinmu. Saboda daga cikinmu ne y a des traîtres, y a des lâches. Akwai waɗanda kawai abin da suka sani kansu suka sani, kansu kawai suka sani, ba su ki ba a tarwatsa ƙasar su saboda su sun rasa wani ɗan intérêt wanda bai taka kara karya ba, wanda za su bari a nan gidan duniya, duniyar da ba komi ba, mata'un qalil. To kun ga dai complot kin da ake nan ake ta yi. Wa'annan ƙasashe na Turawa suna nan duka a cikin makwabtanmu. In ka kama Cote d'Ivoire, ka kama Benin, ka kama Senegal, duka suna nan suna repositionner, suna nema sai sun tarwatsa wa'annan ƙasashe. To a cikin wannan hali mu za mu yi barci? A ba za mu yi barci ba. Shekara guda muka yi muna tsaye muna wa'annan abubuwan. To in za mu yi shekara 10 muna faɗakarwa kuma muna janyo kan hankalin 'yan ƙasashenmu har sai mun ci wannan victoire kin, to sai mun yi shi insha Allah, in dai muna da lumfashi. Abin da kake yi, in ka san abin da kake, ka san manufar da kake, kuma dan Allah kake yin shi, ba wani ya sa ka ba, to insha Allah za ka yi shi. Kamar yadda shugaban kasa General Abdulrahman Tiani ya faɗi, wanda suke wannan lutte kin, suke wannan gwagwarmaya da conviction za su yi. Manahukai kuma, les pessimistes, ya ce to daman su wa'annan ba a ma sa su cikin lissafi. Eh, shi manahuki da makal ma kai tahiya da shi ta yi maka alheri. To yanzu kun ga yaƙin da aka wannan abin da harin da aka kai ma Mali, kuma hallo wannan hari da aka kai ma Mali, da yawa daga cikin waɗanda suke fashin baki sun zargi Algeria. Saboda mi? Saboda Algeria ita ta ba su mafaka, amma ita ma Algeria tana nema ta kare kanta, tana nema ta mai da wannan matsala kuma ga Maroc. To wannan duka da Algeria da Maroc kin duka suna iya su sa hannunsu a ciki su gani dai waɗannan ƙasashe na Afirka ba su ci gaba ba. Saboda mi? Saboda su Laraba nan gani suke ci gaban mu kuma hallo wani ƙalubale ne ko wani barazana ne a gare su. Kuma insha Allah sai mun ci gaba, sai mun ci gaba. Kamar yadda na ce, in yau na ga ɗan Afirka iya zuwa, baƙin hwata iya zuwa garin Laraba ana mishi walakanci, abin iya mana ciwo. Don haka kuka gani yanzu wannan gwamnati da ta zo, duk inda 'yan Nijar suke ana walakanta su, to za ku gani sun je sun yi tsaye, waɗanda za a ka gida a kawo su, waɗanda suka ce za su zamana su zamana. Saboda waɗannan samari da gare mu, matasa da gare mu, jarin mu ne. Daga baya duka muna so insha Allahu, saboda kal a rena mu ma a ce 'yan Nijar ne a wannan ƙasar ana walakanta su. Waɗanda suke samari ne masu ƙarfi da ya su sojawa ne, saboda babu irin wahalar da ba su gani ba ƙasar Larabawa. Aka maido su, aka ba su training, aka ba su formation, kafin su tafi sojin a kai su VDP, a ba su dan salary kinsu. Insha Allahu za su taimaka ma ƙasa wajen kariyar ƙasa. Sojoji 10,000 za a ɗauka, har an fara ɗauka. To kuma insha Allahu a baɗi ma in ta zo muna so a ƙara waɗansu 10,000, 20,000, 30,000, saboda ban ma san a gaba ne waɗannan masu Yajuju Majujun waɗannan su zo su ƙara kamu wani hargitsi a cikin ƙasashenmu. Kuma dole sai mun tanadi na ƙarfi, kamar yadda Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kuma su tanadi na ƙarfi. Wannan Qur'ani ce take magana. Saboda kafirai babu abin da suke ji sai wuta. Da wuta suka kai mu esclavage, to mu ma da wuta za mu kwaci incin kanmu insha Allah. Duk ƙasashen da suka yi revolution da suka wahala, duk ƙasashen da suka sa gaba kuma suka yi tsayin daka, suka kama al'umma, suka kama juna, wallahi ba su ci ba nasara a gare su. Ga Cuba nan, shekaru da shekaru suka nemi su kashe Castro, sun kashe shi. Castro ya kusa shekara 100 a duniya, da shi da ɗan uwan shi Raul sun yi ta hijira. Ha haka wanga gashi da suna, gashi da suna Haile Selassie. Ha Sai da ya hijira ya bar Ethiopia ya wannan kuma ya dawo kuma avec l'aide de Russe. Wannan Rasha kin dai da kullum ake cewa kun bar wani metir kun koma ga wani metir. Rasha ta kama ma wannan Ethiopia Haile Selassie, Rasha ta kama ma Cuba, amma kuma ba a ci ba galaba a gare su. To haka mu ma a yau tahil wannan da ake bi iznillahi ta'ala, in dai muka tsaya muka riƙe kanmu kuma wannan Rashal muna tare da su, bi iznillahi ta'ala sai mun ci nasara. Kal wani ya zo ce muku Rasha sai fa yan na lefi ya bil waye waye kaza kaza, wa'annan sai dai bidon, ba su san ba siyasar duniya, ba su san ina duniya ta nufa ba. Rasha ta yi assisté conférence de Berlin, amma Rasha ba ta shiga ba cikin ƙasashen Afirka, ba ta da wannan esprit kin wannan colonialist, ba ta da shi. La Russie n'a pas cet esprit impérialiste comme l'Occident. Wannan shine tarihi ne wannan, ku je ku karanta. To wannan ababen da suke faruwa kenan. Kuma wannan yaƙi da za a yi yanzu in ma ya kabare na duniya na uku, ba wanda zai ci galaba insha Allahu. Ƴan kotekin wannan Rashan su za su ci galaba, kuma giyarkin za ta koma gashi da suna yaƙi kamar na addini zai koma. Wanda suke kusa da addinin musulunci a yanzu su ne wannan 'yan Rashan da kuke gani, sai les chrétiens orthodox daban suke da sauran Kirista, saboda su suna da moral. Saboda a Rasha Putin ko speech kin shi da yake ba da, discours kin shi da yake badawa moral ne. Talabijin su akwai ababen da ba a sa ba saboda yara kar su tashi da irin wannan abubuwa na turawa. Saboda abin da yasa culture kinsu da culture occidental ba ɗaya bace, shi yasa suke ma Rasha yaƙi. Saboda Rasha akwai wani bulbushi na addini da gare su, kuma wanda Allah a Qur'ani ya ce waɗanda suka yi kamnan musulmi su ne Kirista, waɗanda daga cikin su Kirista. To Rasha su ne Kiristan da ake iri-irin Kiristan da ake magana a cikin Qur'ani. Kuma ƙarshen duniya in kuka ɗauki eschatology wadda take cewa ita ce eschatology musulman, ilmu akhir zaman, a don ka ita ce wannan gashi da suna la science wannan gashi da suna la science des fins des temps kenan. Duk abin da zai faru ƙarshen duniya, ƙarshen duniya musulmi da su da Kirista za su yi rapproché ne don su fatattaki Yahudawa, kuma hallo da aliyakin Yahudawa. Yahudawa aliyakin Dujal ne. To su ne waɗannan da Yahudawa da Faransai da Amurka da sauransu, duka waɗannan aliyakin Dujal ne. Kuma Dujal tuni iya ban ƙasa. Wannan in ka koma fanni na eschatologie musulmane, parce que souvent tu ne peux pas comprendre les problèmes donc géopolitiques sans pour autant souvent donc essayer de comprendre l'eschatologie, que ce soit l'eschatologie musulmane ou bien chrétienne ou bien gashi da suna juif, dukan su suna da eschatologie. Kuma yawanci duka shine suke cewa almalhama annarab, shine la grande guerre da za a yi, yaƙi na ƙarshen duniya, ko kuma su wanda suke ce ma Armageddon. To wannan duka muna nan muna zuwa wajen wannan Armageddon kin ne. Saboda yanzu ka ɗauka le conflit c'est mondialisé, ko ina ya des problèmes, partout au monde ya des problèmes. Ku diba ku gani duka duniya yanzu. Da Afirka ce ba problème ko, to yanzu ga Afirka nan ta yi embrasé. Wannan conflit duka da kuke gani, to wancan ya tsokani wannan, wancan ya tsokani wannan, haka aka fara Première Guerre mondiale, haka aka fara Seconde Guerre mondiale, kuma yanzu sai la course aux armements. Da yawa suna nan suna sayan makamai. To mu ma dole ne hemi ta sayan makamai, yaƙin nan kusa ko nesa sai an mumushi. Kuma a lokacin nan ne za mu sami independence kinmu, saboda a lokacin da aka gwabza nasarin muka fatattake su a nan Afirka, to waɗannan ƙasashe waɗanda suka fatattake su hal abada kuma ba za su ƙara zawa su ce su musu wani shegantaka ko su zo su yi coloniser kinsu. To abin da a yasa aka yi coloniser kinmu, me yasa? Rashin ƙarfi. To a yanzu abin da ya kama kenan priority kinmu a yanzu, urgence kin ita ce yanzu mu nemi makamai, mu ƙarfafa kanmu tukwan. Saboda duk arzikin mu in ba mu da ƙarfi a kowane lokaci ana iya zawa a ƙwace mu mushi, saboda ba mu da ƙarfi, ko ba haka ba? To wannan shine. To yanzu wannan yaƙi da aka je aka 'yan ta'adda gaba ɗaya na Afirka suka gangamu a can Tinzaouaten, saboda a lokacin da suka musu kwantan ɓauna sai wannan tempête ta zo, saboda a cikin désert ne. Tunda cikin désert ne, ƙurar désert kinan da saura ta sa a lokacin nan yaƙin ya ɗallaɓa. To wannan tankin da aka samu, su kuma he suka kikkirawo duka abakansu, horon shi ta yi réunir kin duka abakansu da OTAN, suka yi réunir kin duka tous les terroristes wanda suka yi déverser dans le Sahel, suka zo gaba ɗaya au secours, suka zo suka kama ma 'yan su waɗancan les terroristes là maliens, su ne wanda ake ce ma wai 'yan Azawad, masu neman wai incin Azawad da sauransu. To nasaru sun zo sun haɗa kan 'yan Afirka. 'Yan Afirka suna zaman zaman su. Mali tun da aka gina ta tare da buzaye da sauran duka kabilu suke, da buzaye da Fulani da kowa tare suke.
Kamar yadda Nijar take, haka muke da kabilunmu da sauranmu. Kawai nasaru sai suka zo, sai suka fara rarraba mutane, dan shi kenan in so su zo su gama su faɗa, su yi ta sace musu arzikinsu. Haka suka nema su yi a Nijar, Allah bai ba su nasara ba. Allah bai ba su nasara ba. A can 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 da tun kakannu da kakannu ake tare. Wa ya san wannan abin? Sai da nasara ya zo sai ya fara cewa a ku horare ne, wancan baƙaƙe ne, ku ba ɗaya ba ne da ku da su. Daga nan suka fara sa musu, kuma ku je ku nemi wani yanki naku, ku yi naku kabilolinku, ku rabu da waɗannan baƙaƙe, ku yi kaza kaza, ya za a yi kuna tare da baƙaƙe kaza kaza kaza. Da duka tare ake. Kuma yanzu in ka ɗauka, ina za ka kawo wani mai a Nijar ka zancen ka ce wannan bahullace ne, wannan bahaushe ne, wannan buzu ne? Duka an yi auratayya da bugaje da Hausawa da Fulani da bare-bari da Tubawa da Zabarmawa da duk wata kabila da ka sani a Nijar, ba wata kabila da bata yi ba armi. Haka a Mali. To in ba sakarcin bakin mutum ba, ya za a yi a zo a gama ku a ce wai ku da wa'annan ba ɗaya ba ne? Sai African. To ko da yau za su zo su ba da etakin su sa wa'ancan les séparatistes la su yi séparé, daga baya kuma su za su zo kuma hallo sai sun yaƙe su, saboda su déjà ba su kwatanta kansu da su. To wayannan mutanen ba san ku ba suke, yaudara ce. To wannan shine. Kuma ita Algeria, zargin da ake mata, ya za a yi keki ba 'yan ta'adda mafaka a lokacin da Algeria take gashi da suna lutte d'indépendance kinta, take révolution kinta? Suwa suka taimake ta? Mali ta taimake ta. Mali ta ba su mafaka da sauransu a Gawo da Kidal. Daga nan ne suka zo suka yi organiser kin révolution kinsu. To amma sun mance da wannan. Ha, to les Marocains su ma suna cikin duka waɗannan manakisa na manahuci. Su ma kakka ƙara kakka rage, duka uwa su ɗaya shege ɗarinci. To amma yanzu tuni akwai matsala da ta faru tsakaninsu, saboda France ta reconnaître kin Sahara Occidental, ta ce Sahara Occidental appartient au Maroc. Donc voilà. To wannan yasa su kuma Algeria suka ce yanzu sun yanke wata alaka ta diplomasiya da Faranshi, suka kirawo ambassadeur kinsu wanda yake jakadansu ne, ha, ils ont rappelé leur ambassadeur donc à cause de ces problèmes, de ces contentieux du Sahara occidental. Parce que la France a reconnu donc Sahara occidental comme marocaine. Donc voilà, la marocanité donc du Sahara occidental. Et ça, c'est un contentieux qui date de longtemps. Donc aujourd'hui, la France a reconnu donc le Sahara occidental comme appartenant au Maroc. Ok, même l'Espagne, da ita ce ta coloniser kinsu, Espagne ma ta hudda hannunta daga ciki. Ta ce wannan su je entre l'Algérie et le Maroc, su je su samu solution a game da wannan. To ke Algeria kina can kina nema yanzu ki kawo cikas ga Mali, yanzu daga can Maroc ta je ta kawo mata cikas. Ita kuma Algeria da ita da Maroc kamar shi ishaski. Algeria batta so a même temps ta samu conflit da AES saboda Niger, saboda ils ont un projet important avec le Niger, un projet de gazoduc transsaharien kin da za a yi. To wannan gazoduc kin saboda shi take ta diba, parce que Algerie in kun yi constater ba ta taba Niger, saboda mi? Ta sa akwai intérêt ƙinta. Algerie, elle est en position de faiblesse in an zo bisa kan zancen Niger ne, wallahi suna taka tsantsan. Muna da ƙarhi sosai, saboda mi? Saboda wannan projet kin na gazoduc kin nan da zai huto daga Nigeria Wari ya zo ya huce ta Niger, in ya so shiga Algeria, Algeria in ya so daga nan sai ta riƙa ba Europe gas. To Algeria tana kwante da wannan projet kin comme c'est pas la peine, ina gaya muku, wallahi tana kwante da shi. Da haka a yau Niger tana iya shiga cikin diplomasiya a game da wannan abin da Algeria. To ke Alger kin ga abin da muke yanzu, in kuka je kuka shiga cikin wannan abubuwa aka yi embraser kin région kin, ina wannan projet kin namu zai réussir? Za ku samu, mu za mu samu, wannan ƙasashen namu za mu yi developing su. Amma kun yarda ku je yanzu Turawa su zo sa wannan abin ne ku haɗa kai da su, a zo kuma a kai ma waɗannan ƙasashe na AES hari, saboda kai ma Mali hari, kai ma Burkina Faso hari ne, kai ma Niger hari ne. Yanda muka kulla wannan alliance kin, so suke ne a samu a tarwatsa wannan alliance kin ala dole. To kenan a nan Algeria ba ta nan ga yin franc kwa. Algeria tana nan akwai manahuci da yake a ɓoye tattare da su 'yan Algeria kin. To wannan shine, kun gani yaƙin wannan da wannan da aka yi na kwana biyu kin, wannan abin ne, hare-hare nan da aka kai a can Tinzaouaten kin nan, duka 'yan ta'adda waɗanda suke Sahel su ne 'yan OTAN suka yi regrouper, tunda 'yan ta'adda su ne abokan OTAN. Yanzu OTAN da 'yan ta'adda take aiki, in ta ga 'yan ta'adda an fara murkushe su, to za su fara aiki da kansu. Kuma sun san in suka shiga, Putin shiga zai, kamar yadda aka yi asiri.
To Allah kiyaye, haka suke so a yi a Afirka. Amma in aka yi haka ma a Afirka, ina mai tabbatar muku mu za mu ci nasara, saboda wallahi Putin ba hannu ba zai sa kalle su, fatattaka su zai yi sosai, fatattaka su zai. To su da kansu sun sani, shi yasa bisu so su zo a buɗe yaƙi. Sun san aka buɗe yaƙi Putin shiga zai. Yanda bai bari ba, ya ce aka kashe Gaddafi, ya ce c'était voilà, ya ce trop c'est trop. Suna cewa za su kai ma Bashar al-Assad hari, ya ce ai c'est terminé, ya ce ai sun yi kaɗan. Ya tashi. Yanzu haka akwai navire de guerre wanda ke can Siri, saboda su je su shiga Siri mana. To haka in suka ce za su shiga IS, Putin zai iya tado da navire de guerre ya kawo su nan. Tunda yanzu déjà an ce Ukraine su suka kai an kashe sojoji na Rasha a ciki. Putin il va pas pardonner ça. Putin bai yahe ma in ta'adda fa. Il va pas pardonner ça. Sai sun samu kasansu a wannan abin da suka yi na Tinzaouaten ko sai sun samu kasansu. Kuma wannan Tinzaouaten kin bayan da za su yi. Ɗan wannan sojoji na AES sai sun ci galaba a gare su. Tunda yanzu an kai renfort waɗannan ƙasashe na AES Alliance kin nan, yanzu an tura sojoji da dama su su kama ma Mali. Kuma wannan saboda shi aka yi wannan confederation kin. Iya cikin ababe na farko tsaro da yasa aka zo aka girka wannan haɗin kan wannan. To kuma wannan haɗin kai muna so ɗore. Ƙasa Mali da ƙasar Burkina da ƙasar Niger su kasance tahiyar su guda, shawarar su guda, ra'ayin su guda. Wannan confederation da aka yi ita ce za ta ba mu ƙarfi. Abin da yasa dama aka ce in dai kuka haɗa kanku to insha Allahu za ku yi ƙarfi, amma in kuka rarrabu ba za ku yi ƙarfi ba. To wannan shine kenan. Yaƙi yanzu ne aka fara shi, yaƙi yanzu aka fara shi. Kuma a lokacin kafin a yi attack kin fa, Michael Langley ya tafi Algeria. To me ya kai Michael Langley Algeria? Duka suna nan suna wannan abin ne kinan shirye-shirye, tsare-tsaren wannan makircin da suke so su kulla ma ƙasashen Sahel ne. Ya tafi Benin, ya tafi Algeria, Maroc dama Africom can ne bazikin su. Suna da CENTCOM wadda take Egypt, wadda ta shafi harka wani a les pays asiatiques da wani da Middle East ko da sauransu. To yanzu suna nan dan menene wai kawai sai sur le plan sécuritaire za ku yi coopérer da mutane in ba ƙarya ba? Terrorist wanda da kuka yi kare su, amma sai su zo kullum da hujjar cewa za su yaƙi ta'addanci, kuma su ne suke ka ta'addancin tare da 'yan ta'addan suke, su suke entretenir kin su, suke ba su renseignement, su suke ba su komai. Kamar yadda shugaban kasa General Tiani ya faɗi a cikin yau wannan kin shi da yi sortie kin shi da yi, wanda na ce wannan fashin baki na musamman zan yi, saboda yawanci duka fashin bakin da na yi ta yi ababe da dama waɗanda su ne shugaban kasa ya faɗa. Kuma alhamdulillahi yanda suke da tsoron Allah waɗannan shugabanni, yanda suka sa Allah gaba a komi, suna cewa insha Allah, kuma komi sun mai da al'amarinsu ga Allah, to nasara tana tare da mu. Wallahi in duk duniya za ta tare a nan ko wannan alliance kin bi iznillahi ta'ala za su barta. Kuma Niger ta tahi kenan in Allah su yarda. To dan haka kenan Algeria akwai manakisa da take zagon kasa. Me yasa batta so wa'annan ƙasashe su yi karhi ita ma? Saboda gani take in wa'annan ƙasashe suka yi karhi, suna nan suna monter en puissance, kenan ƙasashen wa'annan na bakake za su kasance a wayi gari wataran sun zama vraiment puissance militaire dans la sous-région, surtout en Afrique. Donc les Arabes n'aiment pas ça. Wannan haka ne, kabilancin nan akwai shi, suna da shi, wannan gaskiya ce. To da haka kenan wannan attack na Tinzaouaten take nuna mu cewa mu kama jikinmu, yaƙi ne ke tunkaro mu. Kun gani yanzu attack gashi nan a kowane lokaci a Nijar ana kai hare-hare, amma sojojinmu kullum Allah iya ba su nasara da galaba bisa kan abakan adawa. Da makareta suke zuwa suke ɗauko 'yan su shifir suna cewa an kashe sojoji kaza don su razana mutane. Wannan duka ƙarya ce, ƙarya ce. Kuma a hadda haɗin kan 'yan ƙasar yanzu a cikin wannan ta'addancin da ake, ga 'yan ta'adda, ga horon shi, ga waɗanda aka fatattaka daga cikin 'yan siyasa waɗanda suke taimaka ma 'yan ta'addal. Ai wannan shine babban hatsarin, saboda mugu na waje wanda ka san shi daman shi bai da hatsari, tuni ka san shi. To mugu na cikin gida ya hatsari, kuma insha Allahu za su yi kumya. Muga na cikin gida Allah zai tona asirinsu, Allah zai tona asirinsu. Dan duk ɗan ƙasa na gari babu yanda za a yi ka ɗauki makami ka ce za ka je ka yaƙi ƙasarka, wannan asara ce. To don haka duniya ta shiga cikin wani sabon yanayi, duniya a rikice take yanzu. A yanzu a bisa kan kawai bomb ne miki. Yaƙi a kowane lokaci ana iya a gwabza shi ya barki na duniya, saboda ko ina a rikice ne yake, ko ina.
Ga problème China da Amurka, le contentieux sur Taiwan. Ga yanzu Iran ta ce za ta mai da hari, za ta ɗauki fansa a game da wannan shugaba na Hamas da aka kashe, wannan Haniya da aka kashe kin wannan, sun ce za su ɗauki fansa. Fansar kuma ɗaukan ta za su. Amurka daga nan sun tada bateau, sun ce aje a kai shi can Isra'ila, a kai shi bakin teku, gashi da suna Mer Rouge. Taw, a kai shi can aji. Océan Atlantique, Mer Rouge, duka waɗannan suna nan suna tada bateau. Yaƙi ne ake ta shirye-shirye fa. Yanzu gashi des navires de guerre français, américain, a côte kinmu na Afrique, na Guinée. Kuma yanzu suna neman un deuxième navire de guerre nan ƙasar a ƙara turawa. Me ake shirin yi? Yaƙi ne ake shirin yi. Don haka Afirka mu farka, mu haɗa kanmu. Kuma munafukai su ne waɗanda ƙasashen da su suke yarda waɗannan maƙiya na Afirka su tafi gidansu su zamna bayan 'yan uwansu sun kore su. Shi yasa muke cewa a lokacin nan, ai wannan abin da Talon suke yi da su wannan Alassane Ouattara, waɗannan mutane ne la'anannu ne kawai. To wannan 'yan ƙasar su ne kamata su tashi yanzu. Tunda su ba wata tsiya ba ce in babu 'yan ƙasar, in 'yan ƙasar har da laifin 'yan ƙasar nasu. Saboda 'yan yaƙin ne ɓarkewa tsakanin 'yan AES da waɗannan ƙasashe waɗanda suke allié kin OTAN ne. Babu wani zancen sani, ba wani sabo ne, kawai fatka ne ko za a yi ta yi wa. To don haka wannan 'yan ƙasar su ya kamata su tashi a yanzu. Yaƙi ne ake ta shirye-shirye. Kuna gani a ƙasar ku za a zo a yi yaƙi kuma ku za ku ba da mafaka. Makwabcinka ya kori mugu daga gidan shi, ɓarawo, sai koma gidanka ka bashi mafaka. Ha? Shi yasa na ce ai har yanzu ai shine ai da aka tura tawagan mu na Niger sun tafi can Benin kin. Sakamakon saboda waɗannan latija guda biyu sun zo dan ka a baɗa musu ƙasa a ido, kuma abin da wannan gwamnati na CNSP suka yi sun yi, alhamdulillah, sun girmama su, sun yi duk abin da ya dace. Soglo da ni gashi da suna da Yayi Boni. To saboda wannan kimar su da aka gani, aka ɗan sassauto aka tahi, amma duk da haka akwai matakai waɗanda in ba su bi wannan ka'ida, bodal wannan in katangal ƙarhe za a sa a yanzu sai a iya sa ta ba, mu babu ruwanmu. Tunda akwai Yajuju wa Majuju a can, ai na gaya muku, ai ba sai na muku fassara su ba, kun san su wane ne. To Allah kare waɗannan ƙasashe namu daga sharri na waɗannan turawa na mulkin mallaka. Amma duniya ta shiga cikin wani yanayi, ana shirye-shirye ne na yaƙin duniya na uku. Wannan yaƙin Ukraine shine aka maido a nan Sahel, saboda Putin shi ke kama ma 'yan Sahel. Putin ya fatattaki Ukraine, to yanzu bari mu zo mu kawo mishi cika a Sahel, tunda akwai 'yan sojoji na Rasha a nan Sahel. Yanzu da suka zo har akwai sojojin Rasha da suka rasa ransu a Tinzaouaten. To kenan dan su ƙara gashi da suna fitina, hura wutar fitina, in ya so OTAN waɗansu abubuwa su faru tsakanin wa'ancan, a zo a shigo. In suka shigo, Putin shi ma ba shiru ba zai. To kun gani kenan komai ya iya faruwa. Allah kawai ya kiyaye. Da ake cewa sojojin Ukraine ne suka zo suka kama ma wai 'yan Azawad, ƙarya ce, sojojin OTAN ne. Wace ce Ukraine? Ukraine wace ce Ukraine? Ukraine c'est l'OTAN. Ba su ba suka tura Zelensky kin ya je ya tsokano wannan abin, tunda déjà wannan sun yi signé kin wannan deal kin, ba za su ƙara élargir kin frontière kin su ba ta OTAN a nan Ukraine da sauransu. Yanzu ake nema Ukraine ta je ta shiga wai Union Européenne, daga nan in ya so après, in ya so shikenan ta shiga OTAN da wannan, in ya so daga nan sun samu dama inda za su riƙa samun suna kai ma Putin hare-hare har dai su ga bayan Putin, neman su ga bayan shi ne, kuma Putin ya yi ƙarfin su. Wallahi, même sur le plan armement, Putin fa ba wasa ba ne, sun san wane ne Putin. To Allah kiyaye. Wannan duk abubuwa da muke gani, alamu suna nuna mu duniya tana cikin tashin hankali. Kuma dama wannan haka manzan Allah ce, ƙarshen duniya fitintunu za su yi yawa. Halka ban a kai ga lokacin da Dujal zai fito en personne ya bayyana, Yajuju Majujin na gaske su zo, waɗannan daman kankanan su ne, su ma duka Yajuju Majujin ne. Kafin sabkal Annabi Isa, in ya so a lokacin nan duniya za ta samu lafiya. A lokacin nan waɗanda suke côté kin Allah, Allah zai ɗaukaka su, waɗanda suke côté kin shaiɗan da kafarai su ne waɗancan waɗanda suke daman auliya shaitan, su ne waɗannan les occidentaux là. Allah zai aniyantir su. Ƙarshen su ne zuwan su, insha Allah. To don haka mu ci gaba da addu'a. 'Yan gwagwarmaya, ku ci gaba da gwagwarmaya. Wallahi gwagwarmaya ba a fara ta ba. Don haka kada mu yi rauni.
Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kadda mu yi kasa a gwiwa. Sojojinmu, kadda ku yi kasa a gwiwa. Allah ya kare waɗannan ƙasashe na AES, Allah ya ba mu galaba, kuma insha Allah wannan yaƙi za mu ci shi. To insha Allah zan dakata a nan. Abin da ya shahi wannan al'amari da yake faruwa na duniya, yanda ko ina fitina ta yi yawa, to kenan mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da taya shugabannin mu addu'a. Munafukai na cikin gida da na waje, Allah ya tarwatsa su, Allah ya dammara su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zan dakata daga nan insha Allahu, sai sati na gaba idan Allah ya so ya yarda, in muna cikin masu rai. Assalamu alaikum. Ina gaida duka jama'a da suke bibiyar mu, kuma Allah saka muku da alkhairi a game da addu'o'i da kuke. Allah muku hiye da haka. Allah kare ƙasashen mu, Allah kare Afirka baki gaba ɗaya, Allah ya haɗa kanun mu, mu kasance tsintsiya ɗaya madarmin ki ɗaya. To assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.